Rabuwa ce sanadi. Babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Direct gidan Maman Kano suka je wajen ƙarfe 5. Jikin Huzzi yayi sanyi game da mamakin me ya kawo su gidan Maman Anty Rabi'a. Tana zaune ita da ɗan autanta suna hira suka shiga falon. Maraba ta yi masu. Ta ce, "Ku ce da Ibrahim ɗin kuke?" Mom ta ce, "Eh wallahi mama." Nan dukansu suka bi lafiyar kujeru. Ta ce, "A'a Arif ɗan lukuti ne." Dariya yayi. Sai ta saya da maganarta. Ta ce, "To Hansai, ya na gan ku tare? Ikon Allah. Sai na ga kin saje kuna kama da su. Ke da aka ce aure za a yi miki, ko dai gidan aikin kika canza ne?" Ba wanda ya ce ƙala, sai da suka zauna suka huta. Dadi ya kalli Maman Kano ya ce, "Ikon Allah. Husaina ce 'yar wajena da ta ɓace da daɗewa, wadda aka ce ta mutu." Tafi mama ta dinga yi, amma na ji kunya. Yarinyar nan so biyu tana zuwa gidan nan, in dai za a kai ta aiki Abuja ko za a maida ta. Ka san gun Rabi'a ta yi aiki. Ashe ni nan jini na ce ban sani ba. Shi yasa nake ƙaunar ta mana. Ko da yake ai duk mun sadaukar da ta mutu ne. Shi yasa sam ban kawo ba. Ikon Allah. Hansai, zo nan na ji ɗuminki. Arif ya ce, "No Maman Kano, yanzu sunanta Huzzi, not Hansai." Dariya aka saka dukka. Nan ta kamo Husaina ta ce, "Wallahi Hasse, yanzu nake ganin kamarta da Arif, ikon Allah. Ashe ba baya ba kike da kyau." Kunya ce ta kama Huzzi. Haka suka yi ta maganar. A nan ta ɗau waya ta sanarwa Anty Rabi'a har da kuka. Ta ce, "Mama, wallahi shi yasa nake ƙaunarta har raina. Ashe jinin mu ce." Nan mama ta ba wa Huzzi Hansai waya. Suna ta waya tana tambayar ta su Mubarak. Bayan sun gama wayar, mama ta ce, "Ni ɗin nan da kike gani na, Husaina, mahaifinki ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Mu 'yan asalin 'yan Kano ne, Fulanin Garko. Amma iyayenmu duk a nan cikin ƙwaryar Kano muke. Kin zo cikin arziki, domin dukka familin mu kowa na da hannu da shuni. Babanki ya riƙe muƙamai a Najeriya, muƙamai manya-manya tun yana yaro, shi yasa tashi ɗaya ya zammana don. Ku kanku a London aka haife ku, a can kuke da zama yanzu haka. Hakan ambassador ne na Najeriya to London, kuma yana kasuwanci, akwai taimakon na ƙasa da shi. Allah ya sa ku yi koyi da halinsa na taimako. Mahaifiyarki kuma ita asalinta 'yar Adamawa ce, Fulanin can, iyayenta malamai kuma suna da abin hannu dukkaninsu, duk suna nan na gun uwa, amma na Dadi kuma saura kaka mace mahaifiyarki na da kirki da son jama'a, bata da ƙyamar talaka. Kin ga an raba ke kike kama da ita, Hazzi da daɗin ku." Dariya suka saka. Dadi ya ce, "Kai Maman Kano, duk wannan bayani haka?" Ta ce, "Yau meye? Ai gwanda na sanar mata tunda ya zama dole ta sani." Ta ce, "Yanzu dai sai an kwana biyu kya je ki ziyarci dangi." Dadi ya miƙe, "To ni na tafi masallaci." Bayan fitarsa dukansu suka yi wanka saboda gajiya. Wajen ƙarfe 9 na dare kowa ya yi bacci abinsa na gajiya, in banda Hansai da ke ta sallah tana kai godiyarta ga Allah, sai Suhaima da ke waya da saurayinta. Washe gari Hazzi da Huzzi na zaune sai ɗan hira suke. Hazzi ta ce, "Ki saki jikinki tuwini." Suhaima da ke gefe tana taje kai ta ce, "Ni kan Huzzi, kin yi school ko?" Ta ce, "Eh mana, na yi junior class sai na tafi aiki. Amma a can anty ta ɗauko min mai lesson har sai da na yi WAEC." Hazzi ta ce, "Well done, amma ban so kika yi aiki ba." Huzzi ta ce, "Sis, ai ba yanda mutum zai kauce wa ƙaddararsa." Suhaima ta ce, "Tabbas. Hazzi, please ban phone naki zan duba wani abu."
Hazzi ta ce, "Kai ya Suhaima, chatting nake fa." "Ok, dama ba kya gajiya ai." Hazzi ta ce, "Sorry sis, take it." Huzzy sai kallon su take, sun bata sha'awa. Mom ta shigo ta ce, "Oya, kowa ya shirya, 9 za mu tafi." Haka kowacce ta shirya. Hazzi ta ɗauko wani material mai kyau da tsada, mai ratsin pink, ta ba wa Huzzy. Ita ma ta ɗauko wani ta saka. Cif suka yi ma Huzzy, da yake kusan jikinsu iri ɗaya ne. Suhaima ta yi wa Huzzy kwalliya. Hazzi ta ce, "Wow, my twin sis, kin yi kyau." Murmushi ta yi, "Thanks sis." Hazzi ta ce, "Oya, zo mu selfie." Nan Hansai ta tsaya, Hazzi ta yi mata selfie. Sai ta iPhone ɗinta ta ɗauke su, sun yi bala'in kyau. Sai kamar su ta fito raɗau-raɗau. Direct ta ɗora su kan Instagram tana, "She is my twin sis." Sai dariya suke. Arif ya shigo ya ce, "Wow, kun yi kyau. Amma ya Suhaima, ai Huzzy ta fi Hazzi kyau ko?" Hazzi ta ce, "Lalle ma lil bro, ni ɗin ko?" "No Hazzi, ai gaskiya ne. Ke fa baki da wushirya." Gwalo ya yi mata. Hazzi ta ce, "Komai no, Mrs. No kawai." Ya ce, "Na ji, ta dai fi ki kyau. Ai sai ka yi ta yi." Suhaima ta ce, "Zancen gaskiya Huzzy ta fi ki kyau." Hazzi ta ce, "Wayyo, ko ma dai me za ku ce, twin ɗina ce, mun fi kusa, Kano da Jigawa." Ita dai Huzzy dariya kawai take yi, sai kallon su take. Nan duk suka fita suka yi breakfast. Daddy ya kalli Huzzy ya ce, "Ya kika kwana, my lovely daughter?" Ta ce, "Alhamdulillah, Daddy." Mom ta kamo ta, "Zo nan, my twin." Nan ta gaida ta. Hazzi ta ce, "Eh, shikenan." Ta ƙwacen fada. Dariya Arif ya sa, dama ɗan adawarta ne. Ya ce, "Sai dai ki haƙuri." Daddy ya ce, "Haba, ke da ita, ai duk ɗaya ne." Nan suka gama suka ɗau ɗamarar tafiya. Mama ta rungume Huzzy, "Allah ya yi miki albarka." Ta bata wani leda, nan suka tafi. Direct gidan kakanninsu suka tafi. Nan ma sai ganin Huzzy ake, 'yar dangi. Kakarta kuwa har da kuka, tamkar ta maida ta ciki. Sai wajen ƙarfe 12 suka ɗau hanyar birnin tarayya. Nan sai ta ƙunshe kai tana kukan tuno su Malam da Inna Jummai. Tafiya aka ce yankin azaba. Hakan su Huzzy suka yi ta yi har suka je Abuja. Direct Asokoro suka yi, ainihin gidansu. Wani babban gida suka dosa. Horn suka yi, mai gadi ya wangale gate. Nan motocin suka shiga. Da gudu mai bawa fulawoyi ruwa ya buɗe musu. "Barka da dawowa, oga." Daddy ya ce, "Yauwa." Su Hazzi ma duk suka fito. Huzzy tasbihi ta yi a zuciyarta, domin ganin gidan tamkar ya faɗo kansu, saboda girma da kyau, tamkar da ƙyalli aka yi shi. Duk haɗuwar gidan su Sadi sai ta ga ya zama mara kyau akan wannan. Lalle ka fi wani, wani ya fi ka. Tuwini, taho mana. Sai lokacin ta dawo da kanta kansu Arif ya ce, "Idi, ka ga Hussainar Hazzi?" Zaro ido ya yi, "Haba, ikon Allah, ko ita ce wadda ta ɓace ko?" Arif ya ce, "Ya." Nan mai gadi ma ya taho ya ce, "Ikon Allah, gashi kuma kamar su ɗaya." Nan suka yi wa Mom da Daddy barka da Daddy murna suka koma. Ɗuruwa suka yi cikin gidan. Huzzy ta kuma sandarewa, domin falon ma kamar ba a Najeriya ba. Riya ba. Matattakalar bene biyu ne a falon, wanda kowanne da decoration ɗinsa. Daddy da Mom suka yi ɗaya, su Suhaima kuma suka yi ɗayan. Huzzy ta bi su a baya suka hau. Nan ta ga ɗakuna a jere guda huɗu, a gefen kowanne ɗaki fulawa ce masu kyau, jikin bangon kuma wasu frames ne masu kyau. Can gefe kuma ɗan ƙaramin dining table ne mai kyau, black, mai kujeru guda uku. Nan Arif ya shige nasa ɗakin. Haka Suhaima har ta shiga ta fito. "Sis Huzzy, bari na nuna miki ɗakin ki, don tun jiya Daddy ya yi waya aka shirya miki shi."
Nan suka shigo buɗe mata ɗaki. Buɗe baki tayi dan duk haɗuwar ɗakunan su Sadi wannan ya zarta nasu. Nan Hazzi tace, "Ni kam tare da Huzzy za muna kwana, ki dawo ɗakina kawai." Huzzy tace, "Nima dai nafi son mu kwana mu biyu." Suhaima tace, "Ai gadon ɗaya ne can, sai dai a koma da komai naki can ɗin." Mom ce ta leƙo, "My Huzzy, ɗakin yayi miki ko a canza miki?" Tace, "A'a Mom, yayi." Hazzi tace, "Mom, so muke a komar da komai nata ɗakina, mun fi son mu biyu." Tace, "Ok, ba damuwa, tunda dama ɗakin na da girma zai cinye ai." Ɗakin Suhaima suka shiga. Mom ta kira masu haɗa furnitures waya, yace nan da awa 1 zai zo. Huzzy sai kallon ɗakin Suhaima take, ko ina hoton Suhaiman ne liƙe a bango. Gaban mirror kuwa kayan makeup ne turmus. Nan duk suka zube a gadonta suna hira. Wajen kamar ƙarfe 6 ya zo, su biyu kamar injina suka fidda kayan ɗakin zuwa ɗakin Hazzi suka jera, yayi kyau. Na Hazzi pink, nata purple. Sai wajen 7 suka gama suka tafi. Nan suka koma ɗakin Hazzi, tace, "Wow, yanzu ma yafi kyau." Huzzy kam godiya take ga Allah kan ni'imar da yayi mata. Nan suka yi sallah tare da wanka. Hazzi ta buɗe wardrobe ɗin Huzzy gefe, abaya ne da Pakistan, sai atamfa da shadda, su materials wanda ba a ɗinkakku ba. Ga takalma da jaka. Nan duk suka fito da jakunkunan da takalmin suka kai su mazaunin su. Hazzi tace, "Twinnie, yanzu gobe sai muje a kai ɗinki." Huzzy tace, "Ok sis." Arif ya shigo, "Food is ready." Garam ya koma. Dariya suka saka dukansu suka fita. Suhaima ma ta fito. "Hi sisters." Suka ce, "Ya gajiyar tafiya sis?" "Fine." Ita ma tayi wankanta. Nan suka jera suka sauka ƙasa tare. Ƙamshin girki ne ya doshi hancinsu. Sai lokacin Huzzy ta kalli falon. Tas, iya haɗuwa ya haɗu. A haka suka fara cin abincinsu. Suna ta cin abincinsu har suka gama. Daddy yayi gyaran murya. "Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙaddara rabuwar da gudun jinin mu. Gashi kuma ta dawo. To ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Ku zama masu son junanku da girmama juna. Kai Arif, banda raini. Ku kuma so shi banda wulaƙanta mutane." Mom ta ce, "Ai yaran nawa sai sambarka, musamman Huzzy na." Daddy ya ce, "Husaina, ya batun karatu? Kin yi secondary ne?" Ta ce, "Eh Daddy, na yi. A nan Abuja na ƙarasa." "Au, kin yi zaman Abujan nan ne?" "Eh Daddy, na yi aiki gidan antin Maman Kano." Nan ya ce, "Rabi'a matar Alhaji Tanko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ikon Allah." Mom ta ce, "Allah sarki ‘'yata Husaina. Husaina, ɗan ba mu labarin rayuwarki." Huzzy ta sunkuyar da kai kamar za ta yi kuka. Nan ta fara ba su labarin tun buɗe idonta a Mangalu har ya zuwa yau. Kuka Suhaima da Hazzi ke yi na tausayawa rayuwar Huzzy. Idanuwan Mom yayi ja tana matsar hawaye. Hakan idanuwan Daddy ma yayi ja. Hazzi ta ce, "Sis, duk da rabuwa ce sanadin shiga halin wannan dalilin ne yasa duk kika shiga wancan wahalar. Da ace kina tare da mu, da baki shiga haka ba." Daddy ya ce, "Hassana, kar ki ɗauka rabuwa da mu ne yasa haka. To, daga Allah ne, shi ya tsara hakan don gwada imaninmu da ita Husaina da na wanda suka riƙe ta. Ko da tana gabanmu, hakan sai ta iya faruwa. Wani abun shine sanadin wani abun. Dama ita rayuwa, yau baƙi gobe fari. Kin gane?" Ta ce, "Eh Daddy." Suhaima ta ce, "Ni kam wannan gwamma ke ban haushi. Wallahi munguwa ce, ai gashi nan ta ga ƙarshen muguntarta. Kuma hakan ma bata ga komai ba." Arif ya ce, "Ni kuma su Sumi da Sadi ke ban haushi. Mungwaye, don ta yi aiki gidansu." Hazzi ta ce, "Twinnie, da."
Da tuni fa kina da aure da Muntari. Fauziya bata ce komai ba, sai sunkuyar da kai tayi, jin gabanta ya faɗi. Suhaima ta ce, ai kuwa su Sadi sai na raina musu hankali. Arif ya ce, amma wannan Lawandin mungu ne, Allah ya kare ki. Wai shi wannan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.